Masoya manzon Allah da iyalansa tsarkaka da sahabbansa managarta, ina muku marhabin da lale da sallama irin ta musulunci a wannan zama na musamman, zaman yin tambihi da martani ga sojan gona wanda ya rashin kunya ya yi amfani da harshe da suna na mabiya masabin Ahlul Baiti, alhali da jin shi ba san daga ina ya fito ba. Daga jin irin abin da ya fito daga harshen shi yana da nuna irin wani mutum ne kuma menene asalinsa. Shin wannan yana da alaka da addinin musulunci ma asalin ko ba da shi? Allah shi ne ya fi sani. Wani shaidani da ya yi magana da sunan shi ɗan shi'a ne, da sunan yana martani wa wani bawan Allah daga cikin manya-manyan malamai wanda muke kaddarawa, muke mutuntawa, muke darajawa, wanda ya fito da gida na asali, gidan da aka san shi ɗaruruwan shekaru wajen kare addini da yin hidima wa addinin musulunci. So abin ya ɗaga mana hankali. Kwana biyu da suka gabata wani ɗan uwa ya turo min wannan saƙon a cikin waya, sai na ji cewa lallai an nufi addinin musulunci da mabiya musulunci da sharri. Al'amarin kuma yanzu har ya kawo kan irin wayannan maganganu. Wannan ya tilasta cewa za mu yi mai da martani. Ya kira abin da ya rubuta da abin da yake sanarwa, wanda sunan abin shine raddi ga Jabberi. Haka dai aka ji, amma ya yi ƙoƙarin ɓoye muryarsa ma da ɓoye kansa, wanda ke nuna maka wani dakhil ne, ba san daga ina ya fito ba. Na farko sautinsa da irin kalkalar hatta hausar da yake yi da yadda yake karanta matani yana nuna daga ina ne, yan barandan suwaye. Wahabiyawa da yan salafiya waɗanda suke ƙarfafa nasibiya da nasubanci, suke ƙarfafa aƙida ta Banu Umayya, suke da wani abu da Malamin Musa Kamal Haidar ya sami shi ma'alimin Islamin Umawi. Wannan akwai su a kowane ɓangare na musulmi. Abin takaici ne, amma akwai su. Sai dai 'yan salafiya na bana sun fi bayyana akan cewa su wayannan su ne ke ɗauke da wannan ajanda ɗin ta Yahudawa ta ƙoƙarin tarwatsa wa manzon Allah al'ummarsa. Sun daɗe suna ɗauke da wannan, sun daɗe suna da baƙin cikin su ga al'ummar musulmi kansu a naɗe a ɗinke suna zaune lafiya. Tuntuni ma mun san cewa dama turawan Burtaniya su suka kirkire su a wannan zamani, duk da cewa kakansu na sama wanda Ibn Taymiya ne, wanda wannan bawan Allah ɗin ya yi wasan kura da shi, ya mayar da shi dan nozari a ilmanci abu ya bayyana, wanda shi ne wanda ya ainihin ƙoƙarin ya raya addinin Banu Umayya, addinin da Quraishu wanda suka yi manzon Allah shekara 20 ba su nasara ba. A ƙarshe bayan an ci su da yaƙi, addinin Allah ya fi ƙarfinsu, an kafa gwamnatin musulunci, suka sallama, suka miƙa wuya. Manzon Allah ya kiraye su da tulaka. Waɗannan tulaka ɗin sun yi wa addinin nan zagon ƙasa, sun yi abin da suka yi, sun dasa al'ummarsu. Wanda ya zo ya ƙoƙarin raya aƙidarsu shine Ibn Taymiya, kowa ya sani, jikan shi bayan shekara 300 da suka gabata da binne tunanin shi, al'ummar musulmi na wancan lokacin ba su imani da aƙidarsa ba. Muhammad bin Abdulwahab ya rarrabo ta, ya raya ta saboda ta dace da tunaninsa wanda su shi suke ƙoƙarin yi. To duk wani wanda zai kare wannan ya dawo mutane da tunaninsu na addini ingantacce na manzo sallan musulunci, ba tare da lura da la'akari da wani ɓangare yake ba, shi a yake ko sunna, dukkan musulmi sun yi ittifaki akan cewa Banu Umayya waɗancan waɗanda annabi ya faɗe su akan cewa fi'a ne su na batattu na azzalimai, ya kiraye shugabansu da ra'isin fi'atul baqiya, shine Muawiya dan Abu Sufyan, wanda hadisai suka tabbatar da cewa manzon Allah ya ce shine farkon ko kuma wanda zai canza sunna ta rajulun ne min Bani Umayya. Awwal man yubaddil sunnati rajulun min Bani Umayya. Zaka samu waɗannan mutanen su suke raya tunanin su, sai ga wani mara kunya ya bayyana, bai bayyana sunansa ba, ba musan daga ina ya fito ba. Da na rubuta duk abin da zan yi mai martani, sai na ga cewa to dan me yaban gwani ya zama dole, dama ce ta zo. Mun daɗe muna ƙaruwa, ni dai kam kusan tun da muka dawo daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran shekara ta 2002, a sallama da karatu zuwa nan, da zama muna da alaƙa ta karatu ne ba ta can ba, sai dai ta hanyar zuwa a dawo. Tun wannan lokaci din na kasance malamin da na fi saurara tun kafin harka ta waya ta yaɗu da sauransu. Gaskiya Malam Abu Jabbar na ƙaru da shi sosai ta fannoni da dama, musamman ma ɓangaren Hausa. To wannan bawan Allah ɗin ɗaya daga cikin abin da ya sa ba ma yawan magana shi, kada mu ɓata mai suna. Saboda duk wani mutum da ke kare gaskiya a tsawon tarihi, in dai ya ce zai tsaya tsayin daka ganin sai ya kare mutuncin gidan manzon Allah, ana shafa mai bakin banti. Abu na farko da ake masa ce mai ɗan Shi'a. Wannan abu duk malaman tarihi sun san haka. Dole sai ka zama nasibi, sai ka zama makiya gidan manzon Allah, sannan za a ƙyale ka. Wannan abu ya sha faruwa. To shi kuwa malam Amirul Jaish qaddasallahu nafsahu zakiya ya kasance ya tarbiyyantar da ɗalibansa da muridansa, musamman 'ya'yansa, a kan son manzon Allah da narkewa kan ma'aiki. Shi ne farko wanda muka ji ya koyar da wannan uslubin na cewa manzo shugaba. Ni da iya sani, saboda tsananin daraja manzon Allah da aka san gidan Kadiriya da shi, za ka samu 'yan Kadiriya ne, hatta 'yan Shi'a sun zarce mana. Manzon Allah ba safai sukan faɗi sunansa, sai dai su ce mishi shugaba. Wannan abun a jininsu yake. Shi yasa ma lokacin da malam mai Ashafa ya zo magana akan hadisin nan da aka fi sani da raziyat yawmul khamis, ya kasa haƙuri, ya kasa haɗe abin da malaman ke haɗe. Duk ƙoƙarin uzuri da ake ƙoƙarin a baya, wanda wani lokaci uzurin ya muni akan wannan kuskuren wanda kowane mutum a matafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a, min babul aula, balantana yan Shi'a, kowa ya ittifaqi cewa sahabbai ba masu mai ba ne. Babu ɗaya daga cikin malamai a ilmance da ya tabbatar da isman sahabbai a ilmance. Saboda haka lokacin da Sayyidina Umar, ko ma menene dalilin ya faru, ma'aiki ya nema a bashi alƙalami da tawada ya rubutu, wanda hadisi ne kowane malami baya iya inkarinsa, yana cikin hadisi wanda bai karɓan raunanawa ta kowace fuska. Sayyidina Umar ya ce, a'a, ku ƙyale manzon Allah, zafin ciwo ya dame shi, mu Alƙur'ani ya wadatar da mu, ya ishe. A wajen sharhin wannan ya ƙoƙari ya yi bayani wajen ƙoƙarin gyara wa waɗanda suke ƙoƙarin sai sun nuna cewa wanda sharhin, musamman in ka je irin su Nawawi da sauran malamai, sai ka samu a wajen kare Sayyidina Umar ana kuma aibata manzon Allah, ana nuna manzon Allah baya da tausayi ga wanda ya fi shi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kasu ne kasa haƙuri malami Ashafa, Allah subhanahu wataala ya kare mana su. Ya yi ƙoƙari ya bayyana, sai aka samu waɗannan mutanen daga kowane ɓangare su za ka iya samun su. Shi yasa nan ban kayyade shi da sunan wani ƙungiya cewa basalafe ne, zai iya zama basalafe na Izala, zai iya zama basalafe na ɗariƙa, don akwai 'yan salafiya a ɗariƙa, akwai su wayanda mun yi fama da su lokacin da gwamnatin da ta gabata, za ka same su bakinsu ɗaya wajen faɗa da masanin Ahlul, kuma har gobe sun ɗauru akan haɗi na abin da aka ɗauko kwangila na agwara kan musulmi. Akwai wasu daga cikinsu a wajen maulidi shekara 30 muka yi a ƙasar nan, Da Izala ta bayyana, ta bayyana ne da kafirta ɗan ɗariƙa da cin zarafinsa da cewa iyayensa mushrikai, cewa malamansa kafirai. Amma ɗan Shi'a a tsawon zamaninsa bai taɓa raba masallaci ba, wanda yake bin su sallah su ne 'yan ɗari, wanda yake karatu a wajensu 'yan ɗari. Babu komin jahilcin ɗan Shi'a da ya taɓa sukan wani malami daga cikin malaman ɗariƙa da nuna cewa batacce ne. Amma sai gashi a bana, saboda kawai wasu 'yan salafiyyar ɗariƙa sun karɓo kwangila daga wajen wayannan makiya manzon Allah ɗin, sai ga suna faɗa a maulidansu cewa da mu haɗa kai da ɗan Shi'a wanda mun haɗa kai da wa? Da ɗan Izala, saboda ɗan Izala wani yake zagi, su ko 'yan Shi'a sahabbai. To ga sun fara bayyana su kuma wayannan 'yan salafiyyar na ɗariƙa su Allah masu zagi. Da zagin Allah da zagin sahabbai kaddara ba ma yi. Dan ɗaya daga cikin sukar da wannan mutum ya yi shine yana ƙoƙarin ya tuhume mu cewa ai muna zagi. Shehi ya ce waɗanda suke zagin Sayyidina Umar, duk wanda ya zagi Sayyidina Umar ɗan iska ne. Mu ma muna cewa ɗan iska ne, in ba ɗan iska ba, ba wanda zai zagi abokin manzon Allah. Duk wanda yake zagin Sayyidina Umar lalle ya cika ɗan iska, cikakken ɗan iska ne. Balantana wanda yake ƙoƙarin ya tozarta matan manzon Allah, wanda yana tsammanin wannan aƙidar daga Shi'a ne. Billahi lazi ƙarya yake yi. Kowa ya ce maka wannan aƙidar ya shi'a ce, baya cikin aƙidar, ya saba wa hankali. Sayyidina Ali shi ne ya yaƙi tare da matan manzon Allah, ta jagoranci al'umma. Da ba dan akwai ta ba, da mutane ba su fara ma yaƙin Jamal baya ba. Amma bayan an gama yaƙin ne Imam Ali karrama ta yayi, ya haɗa ta da ɗan uwanta Muhammad da mata 40 a cikin mutunci da karramawa, ya sa aka kawo ta har gida, ya daraja ta, kuma ya kalli 'yan Shi'a ya ce musu dole ku mutunta ta, tana nan da mutuncinta tun na asali kasantuwar ta masu manzon Allah. Sai a samu wani shaidani yana cewa 'yan Shi'a wai yana ce mata munafuka ne da sunan Shi'a. Wannan tahdidi din, ko a ce na ɗaya yayi kaza cikin manyan sahabban manzon Allah, sirkan ma'aiki, wanda Imam Sadi yake cewa laqad auladani Abubakar marratayn, kakan Imam Sadiq ne sai na Abubakar. Suna tsammanin saɓanin da muke da shi akan ilimi, kan abubuwan da yake bayyana na makaranta, yana nufin a zagi ne, cin zarafin manyan magabata ne. A wannan shari'a ake mana. Idan an samu wani jahili a karatuttukan mu, a raddin da muke wayewa, za mu bayyana da abin da muka yi imani da shi akan waɗannan bayan Allah da abin da menene a gidan mutuminsa, amma ba mu yarda da wani sojan gona ya yi amfani da sunan mu domin ya ɓaci wani ba da irin wannan ɓatanci. Kai da jin irin kalkalar da mutumin da yake yi, kasan daga ina ya fito. Ba Wahabi ne, sai da Wahabiyawa yanzu kamar da nake faɗi gaskiya sun kasu kashi kashi. Dukkan yan ɗariƙu muna girmama su. Misali, ni ɗin nan da nake magana, gidan yan Tijjaniya na mutum, tun daga kakanni na yan Tijjaniya ne, baba na muƙaddami ne na Tijjaniya. Amma bayan na zama Shi'a da na karatu na kalli ɓangarorin Tijjaniyawa da 'yan Kadiriya, sai na samu cewa billahi da zai kusancinmu da 'yan Kadiriya ya ma zarce na Tijjaniya. Kusancinmu ya nesa ba kusa. Na farko, Tijjaniya, abin da 'yan Kadiriya za ka samu suna da silsilar su sananniya. Sidi Abdulkadir ma yana cikin jikokin Imam Hussein, wanda imamun gaba ɗaya daga nan gurin su fito. Sidi Tijjani kuma jikan Imam Hassan. Sannan Shehu Ahmad Tijjani aƙidarsa dangane da Ahlul Bait ba irin ta ce yanzu muke ganin masu ra'ayin Tijjaniya da yawa daga cikinsu, wayannan da suka salabce suna amfani da sufanci ne saboda ya zama musu hanyar filin samun rayuwa. Amma za ka samu ba mata zara ba ta da kima a wajensu. Akwai ɗaya daga irin malaman wannan da yake ce mata ta yarinya, yake kiran Fatima ta Zahra. Ƙarya yake wannan, ya ce shi ɗan Tijjaniya da gaskiya ne. Shehu Ahmad Tijjani baya fifita kowa a cikin sahabban manzon Allah kan Fatima ta Zahra. Saboda haka an fake da sunan Shehu Ahmad Tijjani ne da yawa daga ciki. Saboda haka ne ma yaƙe-yaƙen da muka gani da irin yadda wannan mutum ya fito yana sukan Littattafai ne waɗanda suka ƙunshi ilimi, wanda suka mayar da Ibn Taymiyyah jariri, yaro ƙarami ɗan firamare ko kuma ɗan nursery a gaban Allama Sheikh Abdul Jabbar. Wannan bawan Allah ɗin, wato idan mutum a nan ne na ga misdaƙin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ku. Wallahi bawan Allah nan, albarkacin fana'i da ya saboda kare gaskiya, duk inda ya ganta za ka samu wannan mutum ya yi tarkizi a kan wannan, ya ji haushi, suna jin haushi wannan. Nahnu abna'ud dalil, namilu ma'a dalil aina ma mala. Mu a ƴaƴan dalilai ne, duk inda dalili ya bayyana za mu bayyana. Haka yake a tsawon tarihinsa. Don da ya karanci bawan Allah nan zai ga canje-canje na taraki ne kuma a laccocinsa a tsawon shekara 10 da nake sauraron sa, za ka samu canje-canje. Kuma haka bai ba su na ilimin gida ba, bai taba cewa shi masu ba ne baya karɓar kuskure, sai dai zai sunkuya a gaban dalili ne, ba akan son ra'ayi ba. Komin girman mutum, mutumin nan kwarjinin ba shi laƙaɓuɓɓuka na Shekul Islam Ibn Taymiyyah, sai ya je ya samu ƙwaƙwalwar bawa ne ya riƙe ta, ya shakure ta, ya dinga tonawa Ibn Taymiyyah asiri akan wannan abin da yake takama da shi na Minhajus Sunna, yana jin yayi wa Mutahhar Hilli raddi. Kuma ya faɗi gaskiya cewa duk abin da yake idan yana raddi wannan ba yana nufin yana goyon bayan Ibn Mutahhar Hilli ba ne, saboda shi malamin Ahlus Sunna ne, amma yana karkata ne zuwa ga dalili. Mutumin nan ya yi ƙoƙari saboda ya wa ɗan Shi'a raddi, sai ya dira akan Ahlul Bait, yana ƙoƙarin yi musu raddi, ya nuna nasibancin shi a fili. Bawan Allah nan da ya zo, ka karanta littattafan nan, za ka ga irin yadda ya wasan kura da Ibn Taymiyyah.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ana Allah a fita da yaron nan, ya taimake mai fita da shi da sauri. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya yi wasan kura da wannan bawan Allah, sai da Ibn Taymiyyah ya tausaya, na tausaya mishi, na ce ba Allah, duk Shehu katan islamiyya kenan. Duk girman malami idan ya saki gaskiya, haka Allah ta'ala yake wulaƙanta shi. Ibn Taymiyyah sai kirkiri lafazi na hadisi wanda shi ya kage shi, saboda ƙoƙarin sai ya ƙarya. Malam Abdul Jabbar zai je ya gano hadisan ingantattu da waɗanda suke jabu, sannan ya bujuro ya ce ƙarya kake, wannan lafazin babu shi, in kuma akwai shi ka nuna mana. Haka ya dinga wasa da shi. Ilimin hadisi ya nuna bai san komai ba, tarihin bai san komai ba. To wani ɗan salafiya ne wanda dukkansu annabinsu shine Ibn Taymiyyah suka isa su ja da wannan bawan Allah? Ya daɗe yana faɗa a ƙasar sama da shekara 10 da suka wuce cewa wallahi zai iya karawa da mutumin nan, suna tsammanin tun da dai da Hausa yake faɗi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Sai ga shi yanzu ya kara da shi da littafi da Larabci, ingantaccen Larabci. Lokacin da ba Allah ya rubuta a samu Musa, suka ce ba shi ba ne, ba larabcinsa ba ne. Yanzu sun rasa yadda za su yi, saboda haka sai su cillo wancan, su turo wani mara kunya ya zo aka ya fusata shi. Suna da Sunna TV, a ƙirƙiri muƙabala, a sa wani ya mata muƙaddima, ya shirya ta. Mutanen da ke guje wa muƙabala a tsawon tarihi aka ce kan ku da mun iya tazwiri yanzu. Yahudawa sun ba mu kayan aiki yadda za mu iya gurɓata gaskiya. A je a zauna, duk yadda ya ƙure mun san da za mu iya juyawa mu canza abin ya zama ya bayyana akan cewa shi aka ƙure. Muhimmi ne ku zauna, muna da kyamarori, muna da kayan aiki, abin da kuma suka yi. Saboda haka mutum ya zo ya nuna cewa babu ɗan Shi'a ba su da alaƙa da 'yan Tijjaniya ko 'yan Kadiriya ko Naƙshabandiya ko sauran 'yan ɗariƙu, ko ya kawo malaman mazhabobi yadda su harkar salafiya suke faɗa da kowace mazhaba. Wannan ra'ayinsa ne, ba mu san kowa ya ba, ba da yawun mu yake magana ba. Idan kusanci ne yanzu, hatta istilahohi na 'yan uwa da suke amfani da shi, kan misali ka ji an ce da'irar gari kaza, Halkar wuri kaza, a ina aka koye su? Daga wajen Sheikh Aminu Jaishi shi ne yake da waɗannan istilahohi. Kowa ya sani, kowa ya san cewa sama da shekara 60 da suka gabata ana zuwa a ce bari a je gari kaza a buɗe halka kaza, a unguwa kaza a halka kaza, a buɗe da'ira kaza. A ina? A cikin magoya bayan Kadiriya. Amma yanzu ana amfani da wannan istilahohi ta yi yan uwa ma ja'abari da yawa ban san wannan. Idan ka je maganin girmama waliyai da abin da ya shafi mawukibi da ake yi, wannan kowa ya san al'adar shi a ci suna kuma da sunan mawukibi muke cewa. Haka nan aka yi wannan mawukibin a kai wa Imam Hussein ziyara a ɓangaren imamai. A nan gurin a duk ƙasar nawa yake yi wannan? Za ka san ɗan Kadiriya ne. Muna da mushtarakat da yawa. Maganar cewa Imam Sadiq wani ƙarya da aka kirkira, sun saba jabin abu kamar da na faɗa, su kirkiri larabci su jingina shi. Ya zo yana kwakwatu yana cewa Imam Sadiq yana sukan masu zikiri, kuma yana cewa karanta falsafa da karanta da tasawuf ba sa cikin mutane. A ina wannan littafin da ke hannuna na zo da ɗan samfuri hoto haka hoton malami al'arifin kamil. Wannan arifin malamin Imam Khomeini ne a sufanci, malamin shi na sufiyar shi ya yi tarbiyyar Imam Khomeini. Wannan a ɓangare na tarbiyya na janibin sufanci shi ake cewa Sha'abadi, Ayatollah Uzma Mirza Muhammad Ali Sha'abadi. Bari ka ga irin ta'aliki ga Imam Khomeini nan da irin ta'aliki da maganar da yake yi dangane da malaminsa, da irin littafin da ya karanta na tasawuf da sufanci a wajen wa, a wajen wannan malamin nasa, saboda mutane su gane cewa wani ya zo da sunan shi'anci ya rashin kunya ya ce yan shi'a ba su baye. A wannan maganar banza ce, ba ta da asasi, ba ta da asali.
Gaske.
Shaƙiƙai ne, tagwaye ne tsakanin shi'anci da ainihin sufanci. Wannan ne yasa kaga waɗanda suke faɗa da kafin su samu shi'anci a Najeriya, abinda suka fara faɗa da shi shine ne sufanci, tasawuf. Ga abin da Imam Khomeini ya faɗa dangane da malaminsa, abin da wani daga cikin malamai suke hakaitowa: Yarwi Alhaji Sayyid Nasrullahi Sha'abadi an al-Imam al-Khomeini ar-Ra'i. Dan shi wannan Sha'abadi Nasrullahi yake hakaitowa daga Imam Khomeini. Imam Khomeini ke cewa: ba'da an ta'arraftu ala al-marhum Sha'abadi Mirza Muhammad Ali, bayan na san abin da marhumi Sha'abadi an tariki ahad aqaribihi, ɗaya daga cikin, ta hanyar ɗaya daga cikin makusantansa, rafaqtuhu yawman ba'da khurujihi min al-madrasah al-faidiyya. Bayan ya fito daga makarantar Faidiyya sai na biyo shi. Wata babban makaranta ce a nan kusa da haramin a kuma take kusa da haramin Fatima Masu. Ya ce sai na biyo shi, wa talabtu minhu bi israrin an yu'tini darsan. Na nema daga wajen shi, na nace mai, ina roƙon shi kan lalle ya karantar da ni wani darasi. Wa qad imtana Sha'abadi fil bidaya, a farkon lokaci sai ya ƙi, sun muwafaqa, sannan daga baya sai ya amince in yi karatu a wajen shi, muhtamilan annani uridu falsafa, sai da lokacin yana tsammanin falsafa nake son karanta a wajensa. Lakinni qultu lah, sai dai na ce masa: laqad darastu falsafa. Kaji wannan munafiki ya ce Imam Khomeini, Imam Sadiq ya soki, ya ce masu karanta falsafa da yan sufaye na gefen da su ya kawo ruwaya ta ƙarya. To ga Imam Khomeini ɗaya daga cikin maraji na yan shi'a wanda babu wani mutum a duniya a wannan karnin da bai taɓa jin sunan Imam Khomeini da alaƙar shi da shi'anci a cikin shugabannin shi. Yake cewa sai tsammanin falsafa da ke so karanta, sai na ce ai na karanta falsafa. Innani uridu al-irfan. Sunan irfan shine sufanci, ilimi na sufanci ne na tasawuf, shine ake kiran shi da irfan. Famtana aidan, sai ya ki, saboda ba haka kawai ake ba mutum ba. Kowa ya san dacin yadda ake bayar da Tasawuf din sai sun tabbatar da zaka iya kuma kana da tarbiyya, in dai ilimin, saboda gudun jahilai kar su ɗauko maganganu na kashafi na bayan Allah su zo suna wasa da su a titi, a kasuwa. Ba kowa ba ne. Yanzu nan muna tawa da Malam Muhammad da ke haka mishi, na ce zan iya tunawa lokacin ina ƙarami, ban fi shekara 3 ba, mahaifina idan zai je karatun Jawahirul Ma'ani wajen malaminsa, wallahi ni yana riƙe hannuna mu ci. Ina iya tuna wannan babban littafi ne, mujalladi biyu a lokacin, Jawahirul Ma'ani irin farko din wanda ake sa mai bel. To mai mujalladi biyu, mujalladi na biyu ne, ina ƙarami, ina gefe, daga shi sai malaminsa, su biyu kacal suke karatu a wannan lokacin. Bayan an gama karatu sauran, a lokacin sai mutum ya gama mustawa na littattafai na fiƙo sosai kafin su sa littattafai na tasawuf da zurfi su karatu da shi. To a duniyar shi a haka ake yi. Kuma a nan a da kafin waɗanda za su zo da sunan tasawuf su bata su shiga da neman mukamai na gwamnati da ire-iren wannan, ka gansu sun fake da yin izala a shirye suke. Ɗaya daga cikin abubuwan da mutum yake faɗa na wurin kan manta shine jin haushin masallatan da malam yake gina. Za ka je da ya tarkizi ya kai yana gina masallatai, wato sun kusan a bar wahabiyawa, yan salafiya su gina masallatai na kafarta musulmi. Don me zai karanta, zai ainihin gina masallatai a cika su da ambatan Allah da yaɗa ilimi da bayyanar da haƙiƙanin musulunci, kiyaye mutuncin manzon Allah da iyalansa gaba ɗaya da sahabbansa managarta, da ware ƙasa ko kuma tsakuwa daga mai tsaba, saboda munafukai sun yi cincirundo a cikin addinin nan, a cikin magabata na sahabbai. Shi ne aikin da wannan littafin ya kunsa, Muqaddimatul Azifa. Kuma wallahi mu ba abin da muke kenan. Kuma shi ɗin nan ya gaji haka ne daga sauran iyaye da kakanni da manyan magabata na Ahlus sunna. Saboda haka Ahlus sunna na gaskiya ba mu da matsala da su. A tsawon tarihi waɗanda muke da matsala da su tun daga wayancan sahabbai da ake sukan mu kai, wallahi irin wayannan munafukan ne. Ƙoƙarin a ce gaba ɗayan sahabbai munafukan ne suka zo suke son su daidaita kansu da na gari. Shi yasa muna yi wa sahabbai salati, amma mukan ce managarta, mukan ce zaɓaɓɓu, ba waɗanda annabi ya ce mana ‘yan wuta ba. Kowa ya sani. Na saurari malam babi musamman, zama na musamman ya akan Kitabul Haudi, ya fito da wasu bayanai. Daga baya sai da na koma na gani, sai na ce malam, ka ga mun daɗe shekara da shekaru, shekara ta 10 ko muna karatu, amma malam yau ya ƙare ni. A wajen shi na fara ji cewa Imamu Ali ashe shi ne zai tsaya a haudu. Shi wannan garkuwar Ahlul Baitin wanda zan iya ce mishi Allama Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, hafizahullah wa dama Allah zillahu.
Amin.
Wannan bawan Allah ɗin, Allah ya yawaita mishi ranaku, Allah ya ƙara mai lafiya da tsawon rai.
Amin.
Gaskiya ko yake nema, wanda baya da gaskiya yana tsoron irin su gaskiya. Suna yana da tasiri, wallahi suna yana da tasiri. Mahaifinsa tun farko za ka ji tarihin sun kawo a Muqaddimatul Azifa ta ɗaya yadda aka yi samu sunan da dalilin da ya sa ya samu wannan sunan a lokacin bayan dawowar shi daga ziyarar Sidi Abdulkadir, lokacin da ya samu sunan. To akwai wani sunan na biyu da ya samu, Amirul Wa'izin.
Wa'izin.
Wannan sunan akwai addu'a a ciki. Wallahi idan na sauraron shi, na kasance na kan ce da Malam Nasiru bai haifi kowa ba sai shi, wallahi ya ishe shi sadakatul jariya.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda ya isa abubuwan da ya shuka na alhairi. Saboda haka za ka samu cewa waɗannan kwaran kwatsotsin waɗannan makaman wata arabi ce ga kan makiya manzan Allah da iyalan gidansa. Shi yasa mutum ya yi ta tarkizi ɗan Shi'a kan ku karanta, kan ku karanta, a gurguwa karanta Muqaddimatul Azifa, kan ku karanta. A ina ɗan Shi'a yake tsoron karatu wannan littafi? Ashe wannan littafin da ke nan ba na ƙara nunawa ba shi muke zaman yau raddi ba. Mu duk lokacin da wani bawahabi ya rubuta littafi Wannan shigoyin 'yan Shi'a ne ba, amma an kai shari'a yanzu aka zaman da muke a irin wayannan ranaku yin mayar da martani wa wannan. Idan ka san kana da gaskiya, dan me za ka ji tsoron karanta wani littafi?
Gaskiya ne.
Amma da yake dakhil ne, bai da alaka da shi'anci, sai na cewa wai kan ku karanta littafinsa.
Ƙarya yake.
To waye ke fa'idantuwa da littafin? Wannan ke nuna maka dakhil ne, daga ina ya fito ba mu sani. Harsunansa suna kama da wancan da ya fake da sunan wai wani gida na ɗariƙa ya zagi. Da muka ga muna jin irin usulubin zagi, muka tantance, muka auna da wancan, sai muka ga iri ne. Sannan irin hasadar ta irin ɗimbin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wannan bawan Allah, wallahi albarkaci difai akan gaskiya ne. Dama manzon Allah ya faɗa: man amila bima alim warasahu Allah ilmu ma lam ya'lam. A ma'ana hadisi, duk wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah ta'ala sai ilmantar da shi, ya gadar da shi ilmin abin da bai sani. Saboda haka mutum ya keta, Allah ta'ala yana ƙara bunƙasa shi, yana bunƙasa ƙwaƙwalwarsa. Lallai idan ka karanta wannan, ka zo ka kalli shekarun malamin nan, ka kalle shi, za ka yi mamaki a ce shi ne ya iya fitar da haka. Haka ne, haka Allah ta'ala ke yi abinsa, haka Allah yake yi. Saboda haka nake roƙon wannan roƙo ne malam, cewa wannan littafin da aka rubuta wa malamai, amma fassarar da ake yi da karantar da shi da ake yi nan shi ne kowa da kowa kuma da ɗalibai da kowa da kowa, musamman masu amfani da harshen Hausa, za su ji, kuma shi suke tsoro. Shi yasa ba sa son a karantar da wannan, musamman ta biyun nan kamar yadda ka faɗe ta. Muna roƙo ga manya-manyan ɗaliban malam kan wannan karatun da ake yi su dinga istinsakhin shi, a dinga rubuta shi, ba kawai zama ana saurara ba, su zama littattafai babobi daban-daban, ƙananan littattafai irin wanda ba shi zai iya karanta, don suna tsoron karanta babban littafi. Ya zama ana fito da su babi daban-daban da Hausa yadda kowa zai amfana. Saboda wallahi za ka gyara, saboda ya fara faɗa da 'yan salafiya ne akan kara Allah subhanahu wa ta'ala, kan abin da ya shafi tauhidi, kan tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala da wannan mutane suka mai da Allah gunki, wayanda su ne mushrikai a aqida, a rashin sanin Allah, tauhidin sifat, tauhidin ba abin da suka sani akan kare Allah subhanahu wa ta'ala ya fara faɗa da mutane. Duk wanda ya san munakashin shi da 'yan salafiya a ƙasar nan kan haka ne. Al'amarin ya zo kan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zo kan iyalan gidansa. Wannan su ne shiga cikin addinin da mutum yake buƙata. So akwai buƙatar irin darussan da yake yi su zama da Hausa, a rubuta su, su zama littattafai, masu neman lada su yawaita su a yada su cikin al'umma. Wallahi ba ƙaramin hidima za a yi ba a ce wannan littattafan an samar da bayanansu da Hausa. Saboda haka ne suke tsoro, ba sa son Bahaushe, saboda sun san hatta waɗanda suke da'awar karatu mafi yawansu ba safai suke iya jimirin daurewa karanta littafi. Saboda haka suna son kada a karanta, suna cewa kada a karanta, kuma yanzu ne za a nemi su a karanta. Wallahi akwai ilimi cike makil a cikin wannan littattafan. Ba Allah nan dalili yake buƙata. Saboda haka wani ya zo ya ce mana a nan gurin ga abin da yake faɗi shi Imam Khomeini a ƙarshe yake cewa lokacin da ya yarda famtana aidan fa'alahtu alayhi hatta wafaq, na matsa mai har sai da Allah subhanahu wataala ya sa ya wafaka, ya yarda, ya amince cewa me zai karantar da ni irfani, zai karantar da ni sufanci. Yake cewa Imam Khomeini ya ce wa haka za hadartu indahu qarabati 7 sinin, haka nan dai karatu a wajen shi kusan shekara 7, da rastu khilalaha al-fusul, al-fususul hikam. Fususul hikam ɗin nan yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai na tasawuf, na irfani, na nazari, wanda ba kowane mutum ba ne yake iya karanta shi, ba kowa ba ne. Ga ɗaya daga cikin malamin malaman su, shi malamin su Imam Khomeini ne, Sayyid Ali Al-Qadi, wanda malamin Allama Tabatabai ne shi wannan Sayyid Ali Al-Qadi ne. Ga Cikin manya-manyan shugabannin malaman sufanci a duniya, yake cewa fi Shaykh al-Akbar Ibn Arabi mu'allif kitab Fusus al-Hikam. Duk sufi ya san me nake faɗi, wanda ya rubuta wannan littafin, shi Sayyid Ali al-Qadi, malamin Allama Tabatabai, ga wanda yake cewa: laysa fil baraya ba'da an-nabi wal a'imma man yudahi Muhiddin bin Arabi fi ma'arifihi al-irfaniyya wa haqa'iqihi an-nafsaniyya. Yake cewa laysa fil baraya, a cikin talikai ta gab babu, ba'da an-nabi wal a'imma, bayan annabi da imamai, man yudahi Muhiddin Ibn Arabi, wanda ya kusa daidai ko ya kusa da Ibn Arabi Muhiddin fi ma'arifi irfaniya, irin ilimin da yake ɗauke da su na irfani, na sufanci, wa haqa'iqihi nafsiyya, da haƙiƙa na sanin zuciyar ɗan adam. So irin wayannan bayan Allah ɗin su ne wani mutum zai zo ya ce mana ai ɗan Shi'a ba su da alaƙa da sufaye, ba su da alaƙa da tasawuf. A wannan abin daga ra'ayinka ne, da ne kai an turo ka ne, ba mu san kai kana cikin Banu Umayya na 'yan salafiya wani ko kuma masu da'awar sufanci ne, saboda akwai su. Dan duk wanda zai ja da wannan bawan Allah din a yanzu, a lokacin da ya tsaya yana fafatawa wajen ƙoƙarin maganin wannan fitina din ta wahabiyanci wacce ta zama gobara, da ba dan bawan Allah na ya zo ba dai, shi ma ya ce shi ne kalbin tasawuf da gaske ne wallahi. Ko da akwai wasu masu hasada can da can suna wani lallai ma hasada ne kawai, in kuma sun isa mu ji karatunsu kan kare sufanci. Za ka ji can gurin akwai wani mai da an shi ma sufi ne, za ka ji yana addu'a yana sukan shi. To kuma Hausawa suna da wata magana, suna cewa hasada ga mai rabo taki ce. Saboda haka ba abin da zai iya ja, ba abin da zai iya tasiri wajen raunana wannan bawan Allah ne, wannan sadaukin, saboda ya san abin da yake yi. Kuma abin mamaki shi ne ba shi ya fara, ya gada ne. Wani lokaci da na tsaya na karanta tarihin kabalu a ƙasar nan da irin fafata wanda aka yi tare da shi, shi mahaifin nasa shi ne ya tsaya tsayin da ƙyan, saboda an waye gari a nan ƙasar aka samu wasu malamai suka fito suka ce babu hadisi ko da ifi ne da ya tabbatar da sadalu. Suka yi ƙoƙari su nuna abin nan da Ahlul Bait ke yi na sadalu da su Imamu Maliki yanda dan Madina ne, shi kuma ya gina masabarsa akan abin da ya ga mutanen Madina na kai. Amma tare da haka kowa sai Imam Malik baya kabalu. Sai aka wayi gari aka zo nan gurin kuma da sunan sufanci aka yaɗa kabalu, aka nuna ma a dole ne kai ka bar sadalu, a hana kowa. Da ba dan Malam Nasu a lokacin ya tsaya ba, wannan ba Allah Amirul Jaish ya tsaya ba, da la'alla yanzu babu mai sadalu a ƙasar. Ya yi rubuce-rubuce, ba na son tattauna wa'annan, ba mu son shiga rikici na abin da ya faru a lokacin tsakanin malamai a ƙasar nan. Amma ɗan Shi'a kuma tsoron kowa yake yi ba kan abin da ya shafi gaskiya. Da muna tsoron wani, da wani shi'anci ba, da sai da abin da aka gada kaka da kakanni. Muna tsakiyar Ahlus Sunna muka samu ku Ahlul Bait, kuma mun zurmi a kan san su. Duk yadda mutum ya ce, duk abin da suka ce, zagin sabon nan da kuka ga ana ta cewa muna cewa ba ma yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da imaman Ahlul Bait sun hore mu da zagin sahabbai, wallahi da ba za mu fara kowane zama ba sai mun zage su.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Da kowane taro wallahi abin da za mu buɗe karatu mu da shi zagin su, saboda mu ba ruwanmu. Ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku riga, abin da yana kuma abin da ya zo mana kenan. Yace inni tarikun fikum ma in tamassaktum.
Innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Haka manzon Allah ya faɗa. Inni tarikum fikum, lallai na bari a cikin ku, ma in tamassaktum bihima, matukan kun riƙe su su biyu, lan tadillu ba'di abada, ba za ku taɓa bacewa ba bayana har abada. Kenan in ka riƙe ɗaya ka bar ɗaya za ka bace. Manzon Allah ya ba mu hanyar shirya, ya ce in ka riƙe wayannan guda biyu ba ka bacewa. Kuma wayannan hadisan ba ɓangaren littattafai 'yan shi'a kaɗai suka hakaito su ba, ingantattun masajin na ahli sunna sun hakaito, amma kafafen watsa labarai sai suka bar wayannan hadisi ingantattu managarta, sai suka je suka samu da'ifi. Kitab Allah sunnati suka dinga faɗaɗa shi suna kabbaba shi, wanda hatta malaman na ahli sunna musulmai irin waɗanda gaskiya ce kawai a gaban su, da Ibn Hajar al-Makki al-Haythami ya zo shi da yayi sai ya haɗa hadisan a cikin littafin Sawa'iqul Muhriqa, ya ce da sunnati din da wannan duk ba sa karo da juna, ba sa karo. Manzon Allah in ya ce na ban muku noyaya guda biyu wanda in kun riƙe su ba za ku bace ba bayan har abada, littafin Allah da Ahlul Bait, ko ya ce littafin Allah da sunnata, ya ce ba sa karo, saboda zai zama kenan manzon Allah ya bar littafin Allah da malaman da za su fassara shi shine Ahlul Bait, da sunnarsa da waɗanda suka fi kowa sanin sunnan su ne Ahlul Bait.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sannan ya ce wannan hadisin ya zo an naifin wa ishirina sahabiya, wajen sahabbai 20 da wani abu hanyoyin da suka kawo wannan ruwaya, amma sai mutane suka kawo da shi kai su lokacin da kai rubo da wannan kaji tsoron wani kowa ya shi. Wannan shi ya sa kaji shan gidan suka kira kansu Muhammadawa. Kuma wannan sunan gaskiya suna ne da daɗe wanda a lokacin a tarihi akwai lokacin da Quraishi suka yi ƙoƙarin su ce ga wasu na zuzuta manzon Allah. Sun daɗe suna faɗa. Misali, bari kawo hadisi guda ɗaya daga wannan littafin na Sunan Abi Dawud. Za ka iya komawa kowane littafi kake da shi, saboda biyar nan na ɗauko mai sauƙi ne, mai bugu ɗaya na Sunan Abi Dawud ɗin, Kitabul Ilm. Za ka gani irin yadda Ƙuraishi suke ɗaukar manzo Allah, suna ganin cewa mutum ne kamar kowa. A ƙida wayancan mutanen ke. Ga hadisi da ya kawo, Kitabul Ilm, a irin wannan mai bugu ɗaya shine shafi na 578. A ƙarin hadisin babu kitabatul ilm shine hadisi na 3646. Ga hadisi yake cewa haddasana Musaddad wa Abu Bakr bin Abi Shayba qala haddasana Yahya an Ubayd an Ubaydullah bin al-Akhnas an al-Walid bin Abdullah bin Abi Mughib an Yusuf bin Malik bin Mahak an Abdullah bin Amr qala, Abdullah bin Amr bin al-As, shi Abdullah bin Amr bin al-As ga abin da yake cewa: kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah uridu hifza, fanahatni Quraish wa qalu ataktub kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi bashar yatakallamu fil ghadabi والرضا؟ فأمسكت عن الكتابة، فذكرت ذلك إلى رسول الله فأومأ بإصبعه إلى فيه فقال: اكتب، فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا حق.
صلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan bawan Allah ɗin yana cikin malaman sahabbai wanda ya iya karatu da rubutu, wanda aƙidarsa da mahaifinsa akwai bambanci. Ko ya san Amr bin As shine babban aminin wa Muawiya, amma Abdullahi ɗansa sai ya zama shi yana karkata sosai ga rashin yadda da wannan khantar da mahaifinsa ba ka sahabi. Saboda haka muka ce a sahabban an samu bambanci. Riko da sahabi yana da kyau. In kai riko da sahabban da suke ayyana Mu'awiya, ko kuma riko da sahabban da suke zama tare da Imam Ali. Shi ne abin da musulman malamai suke yi. Shi wannan Abdullahi bin Amr bin As yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in, na kasance ina rubuta komai asma'ahu min rasulillah, wanda nake ji daga manzon Allah. Uridu hifza, ina son in haddace shi da kyau, ya zama na bayyana shi ba da ma'ana ba, kamar yadda mafi yawan hadisai da aka zo aka hana rubuto su duk da ma'ana aka dinga rubuto, to duk an hana ba su a rubuce. Ya ce to ina son in ruwaito shi in haddace shi. Fa nahatni quraishun. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fa nahatni quraishun, sai Quraish ta hana ni. Wa qalu, me hujjarki ya ke Quraish? Insha Allah a karatuttukan mu na rajin wannan mutumin Hamza Ubakabawa za ku ji suwaye Quraish da yake ƙoƙari ya ce imamai 12 nan da manzo Allah ya faɗa ya ce kulluhum min Quraish, su ne ba Quraish da suke ɗauki wannan mukamin suka ba wa kawo kansu, wanda hizb ne, party ne na musamman wanda ya gini ne akan faɗa da manzo Allah. Kuma waɗannan 'yan salafiya ne na ɓangarorin biyu, na 'yan ɗariƙa da ɓangaren 'yan izala, duk akwai 'yan salafiya wanda ka zagi Allah da ka taɓa irin waɗannan Qurayshawa a wajensu. Zagin Allah za a ga irin waɗannan na ɓangaren ɗan ɗariƙa, wayancan kuma wanda ka ɓaci manzon Allah sun ɓangaren 'yan salafiya, haka za ka same su. Za ka iya gane menene ma'auni a wajensu. Ahlul Bait ba su da kima. In ka samu ɗan ɗariƙa wanda Ahlul Bait ba su da kima, yana fifita wasu akan Ahlul Bait, to billahi lazi masalafan ɗariƙa ne, yana ra'ayin Banu Umayya ne, kowa ya shi. To kuma irin shi ba zai shi da ala Abu Jabbar, saboda nasibi ba zai iya haɗa kafa da shi ba wallahi. Saboda haka nan gurin sai Quraish ta hana. Wa qalu, ga ra'ayin, ga hujjan Quraish, suka ce ataktubu kullu shay'in tasma'uhu, zaka dinga rubuta duk abin da ka ji? Wa rasulullahi bashar, alhali manzon nan na Allah mutum ne. Kun ji aqidar su, mutum ne kamar kowa. Ya takallamu fil ghadabi war rida, yakan yi magana cikin fushi da yarda. Fa amsaktu an kitaba, sai na riƙe hannuna na daina rubutu, na kayan da rubutu. Amma abu ya dame shi. Fa zakartu zalika ila rasulillah, sai mun je na ga manzon Allah na faɗa mai wannan. Fa awma'a bi isbihi ila fi, sai manzon Allah ya ishara da yatsansa zuwa bakinsa. Fa qala, ya ce uktub, rubuta. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma ya kharuju minhu illa haqqun, ba abin da ke fitowa daga bakin nan sai gaskiya.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amma Quraish ba su yarda ba. Inda su yadda za su hana manzo Allah rubuta wasiyarsa. Nan gaba za mu tabbatar su da Quraish. Kuma in kana son ka san me aqidar mu kan manya-manyan sabon manzo Allah, ka zo ka ji, ba masu tsoron wani. Za mu faɗa da dalili, wannan ce aqidar Quraish. Ba su yarda ba saboda su a wajen su manzon Allah akwai yanayin da zai iya faɗin abin da ba gaskiya ba. Zafin ciwo yana iya tasiri ya faɗa abin da ba haƙƙ ba. Manzon Allah a nan gurin ya faɗa tun yana da rai, su Quraish suna ba shi lissafi irin da mutane. Saboda haka za ka samu wannan masu kambama masabarsu wayanda ke ɗin da mu akan tsayawa tsayin daga wajen tare da manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, wayannan sahabban ba su da wani mutane, ba su da kima. Saboda haka ba magana kan kare sahabbai ba ne. Inda kare sahabbai ne ba mun zo da littattafai ba nan gurin. Kun ga Haris bin Usman irin yadda yake tsino Imam Ali.
Amma sai ga shi malaman ilmin rijal suka ce Ahmad bin Hanbal yake cewa siqatun siqa. Hariz bin Usman yana na Tahzib Tahzib, ka je tarzaman Hariz bin Usman. Sai ga ruwaya daga Ibn Hibban yana nakaltowa cewa Hariz bin Usman din da ya kasance yana la'anar Imam Ali da safiya so 70, da maraice so 70. Da aka tambaye shi me yasa kake haka, yake cewa qatala ru'us aba'i wa ajdadi, huwa qati'u ru'us aba'i wa ajdadi. Saboda haka yana da uzuri, shi yanke wuyan iyaye na da kakanni. To amma suna karɓar hadisinsa. Ahmad bin Hanbal ya ka tambaye shi dangane da shi, ce siqatun siqa. Saboda haka za ka maganan cewa sahabbai zagin sahabbai duka da'awa ne gara da hukumai. Saboda haka Malam Abu Jabbar da iya tunkarar wannan saboda addini. Wallahi mutumin da zai wannan sai wanda ya narke a zatin Allah, wanda ba ya ganin kowa sai Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara mai lafiya. Allah, wannan gidan na Malam Nasu, wannan gidan na wajen Allah, Allah ka ƙara kare shi. Duk wanda ke nufin su da sharri, Allah ka tarwatsa shi, kuma ya mai da sharri su kansa. Duk wanda ke sanyewa addinin Allah hidima a duk inda yake, Allah ka taimaka masa ka ƙarfafa shi. Muna kira ga ƴan uwan musulmi a duk inda suke, musamman mabiya masanin Ahlul Baiti, su ƙara ɗamfara da ƴan uwansu ɗan ɗariƙa da sauran ƴan uwansu musulmi, su da su shaƙiƙai ne, ba a isa araba ba, ba mu da matsala sai makiya manzon Allah da iyalan gidansu barkaka. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والتسعة المعصومين من ولد الحسين. بك يا الله، بك يا الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.